Kun dai ga yadda Najeriya ta zama muna ko? Yanzu me ya rage muna? Addu'a kawai. Ba mu da wani ƙarfi, ba mu da wata dubara. Yau dubara ta ɓace ma kowa. Iyakar dabarar mu yanzu addu'a wurin Allah. To ya Allah, Allah ba mu barin roƙonka. Allah kai ne abin bauta, ba mu da abin bautawa da gaskiya sai kai, ba mu da wanda mun kai imani da shi sai kai. Ya Allah, muna tawassuli da ibadar da muke zuwa gare ka. Allah, muna tawassuli da imanin da mun kai da kai. Allah, ka ga halin da Najeriya take ciki. Allah, ka kawo mana sauƙin wannan halin. Wannan hali da an kasa talakawan Najeriya na canjin kuɗi, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka ba mu mafita, mun shiga mugun hannu, Allah ka fitar da mu. Wannan canjin burhana da an kai mana, an amshi waɗanda an ga hannunmu ba a ba mu canji ba, ba shi ne canjin burhana ba. To Allah ka kawo mana mafita. Yau ga mutum multimillionaire yana da miliyoyin kuɗi cikin akawun, amma yana biyan ƙofofi yana neman rancen 5,000 waɗanda zai lalura gidansa. Kuma shugabannin nan mutum sama da miliyan 200 kun sa su cikin kunci, kuma hankalinku baya tashi. Tunda kuna da 'yan fada masu ce muku ai komi yayi daidai, wallahi ƙarya ce, ko ku kun san komi bai daidai ba, ko ku kun sani. Don haka muna roƙonka ya Allah, Allah ka tausaya mana. Mu bayanka ne, 'ya'yan bayanka, Allah kai ne ubangijinmu, kai ne abin bautar mu, Allah ka dube mu da idon rahama. Wannan ƙwan gaba ƙwan baya na wannan canji na burhana, Allah ka kawo mana sauƙinsa. Allah, wannan matsala ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, Allah ka walwale mana ita cikin ruwan sanyi. Allah ka kawo mu talakawan Najeriya mafita. Sannan waɗannan 'yan bindiga da na addabi mutane, Allah ka yi mana maganin su. Maganin su shirye, me wani shirye su yanzu? Mu addu'ar mu ɗai Allah shi muna maganin su. Allah ka kare mu daga sharrin su. Muna roƙonka Allah, yadda annan suna kashe mutane, Allah ka izo musu tasu mutuwa. Allah ka ba sojojin Najeriya galaba a kansu. Allah ka mai da yaƙin su ya komo tsakaninsu da juna, su yi ta kashin juna. Waɗanda na rage, Allah ka ba sojoji sa'a su su kashe su. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Zaɓen da aka tafi, Allah ka gwada mana an yi shi lafiya, an ƙare lafiya. Duk wasu matsaloli da ake tsammanin su faru lokacin zaɓen, Allah ka jaye mana su. Allah ka sa a yi zaɓen nan cikin ruwan sanyi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Duk abin da an matsala, Allah ka warware mana ita Najeriya. Allah ka gyara mana shugabanninmu. Allah ka zaɓen da za a yi, Allah ka daidaita mu ga shugabanni na kirki, masu tsoronka, masu tausayin talakawa. Allah ka ba mu shugabanni na gari, ba kangararru masu taurin kai marasa amsa shawara ba. Allah Ubangiji ka canza mana waɗannan shugabanni da waɗannan fi su zama alkhairi. Duk wanda zaɓensa zai ke alheri, Allah cikin iliminka na gaibi ka san zaɓen wani alheri ne, Allah ka bashi. Wanda cikin iliminka na gaibi ya Allah ka san zaɓensa matsala ne gare mu, Allah ka hana mai ci. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka gafarta mana zunubanmu manya da ƙanana. Ka gafarta ma mahaifanmu. Ka gafarta mahaifan mahaifanmu. Malamanmu na addini Allah ka gafarta musu. Sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa na musulmi Allah ka yi musu gafara. Mu da annan raye Allah ka sa albarka ga abin da ya rage mana. In mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da la ilaha illallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.